Sunana Abubakar Yahaya, kamar kullum nake jagorantar gabatar da wannan zaure a gare ku. A yau ma muna tare da Malam ya kimtsa ya kuma shigo ya zauna a wannan zaure mai albarka domin ci gaba da abin da aka saba yi. Akaramakallahu, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To kamar yadda aka saba, shiri ne wadda kuma da zarar mun buɗe mukan ba da dama mu ji wace irin tsaraba mana yake shigowa mana da ita a cikin wannan zaure nasa mai albarka domin mu sharbi ilimi kamar yadda aka saba. Sannan shiri ne wadda kuma har yanzu yana kasuwa ga wadda ke buƙatar ɗaukar nauyinsa, zai iya garzayowa a yi dukkan abin da ya cancanta domin a ci gaba da gudanar da aiki. Akaramakallahu, shirin na yau wace tsaraba aka kunso mana a cikinsa?
To, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masu sauraro da kallo, muna muku barka da zuwa cikin wannan shiri. To, abinda za mu buɗe shirin da shi, wato wasu matsaloli ne da suke faruwa tsakanin ma'aurata. Kuma muke so mu bayyana, kuma musamman ya fi faruwa ga matasa waɗanda suke aure irin 'yan bana bakwai za a iya cewa. Misali kawai, wani auren ana yin sa ne kamar shi mai yin auren ko bai shirya ba, ko kuma ma shi bai kai ya auren ba, innama kawai sha'awa da balaga ta sa shi kawai sai aure. Akwai waɗanda suke yin aure hankalinsu bai kai su yi auren ba. To amma balagarsu kuma ta kai su da su yi auren, amma hankalinsu bai kai su yi auren ba, kuma ba sa shawartar kowa a cikin harkar tafiyar da mata idan sun aure ta. Wato abin da yasa za mu yi wannan magana ɗin, sake-saken aure ne da yake faruwa maras kan gado a cikin al'umma. Wato sai ka ga mutum ya auri yarinya, sun je sun zauna shekara 2 ko shekara 3, wani kuma wata 2, wata 3. Sai kawai in ya tashi mata saki ma sai mata saki har guda uku. To sai al'amari sai ya zo ya rikirkice. Iyaye hankalinsu ya tashi daga ɓangaren mata, daga ɓangaren uba nan ma hankali ya tashi saboda rashin bin wata ƙa'ida. Wannan ƙa'idar ita ce ƙa'idar da Alƙur'ani ya ambata cewa idan aka samu saɓani, tunda dama ai ba za a zauna kullum daɗi ake ji ba. To idan an samu saɓani sai aka ce a mayar da ita ga waliyan mata da waliyan miji. Su Allah ya naɗa ya ce su ne masu hukunci. To ba a samun wannan. Don haka sai ka ga kawai wani abun daga samun ciki yake faruwa. Ita mace ba kowacce ce take ɗaukan ciki kuma ta wanye da cikin lafiya ba tare da an samu wasu matsaloli ba. Kaga mace tana ɗaukan ciki da yawan amai, da kasala, da son kwanciya, ba ta son motsi, da yawan amai, ka gane, da yawan zubar da yawu, da ba ta son ƙanshin turare ko sabulu, ba ta son abinci, ba ta son duk wani abu da ka sani ya fita a kanta. Kuma wannan mijin shi ya sabbaba wannan al'amarin, shi da ita suka haɗu suka sabbaba wannan cikin ya zo ya faru.
Wata ma shi za ta tsarga.
Yawwa, a to ai shi ne ya sa ta a ciki, tunda ita ai tana rayuwarta ne a gefe, yanzu shi ne ya zo ya aure ta kuma ya zo ya sa ta cikin wannan. To sai ka ga namiji ya kasa haƙuri a wannan lokacin, sai ta ɗaukan matakai. Wataƙila an tashi da asubar fari, ta miƙe, madadin ta miƙe tsaye sai ta kwaro amai har rigarsa har kan gadon. Sai ya kasa haƙuri. Ita ma ba a san ta ba ne, larura ce ya same ta. Shi yasa ake cewa mutum in ya aure ka yi haƙuri, wannan shine haƙurin da ake da buƙatar ka yi haƙurin, ba wani abu. To sai ka ga saboda tsarga sai ya ce ya sake ta saki uku. Wannan cikin yana wata 3 misali. Wata kuma ka samu ya yi haƙurin ciki na farko ya wuce, ya yi na biyu ya wuce, za ga 'ya'yansu biyu zuwa uku ya sake ta. To abin da yake faruwa idan an yi sakin nan, ga abin da yake faruwa. Wannan shine ma dalilin da ya sa za mu faɗa illolin da suke faruwa idan aure ya mutu. Wato illa ta farko shine ana samun alfashal, fashal fi ba'd al-jawanib. Jawanib shine dukkan ɓangarorin rayuwa. Idan aka sakin aure to ana samun watsewarsu. Abin da nake nufi shine Lokacin da ka auri yarinya, uwarta tana son ka, babanta ma yana son ka, shi yasa suka baka. Sannan wanta da yayunta da ƙannenta da danginta duk ƙaunarka suke, don har gudumawa ake bayarwa. Daga zarar ka sake ta, to duk wannan soyayya za ta dawo gaba ne yanzu. Babanta ba zai ji daɗin ka ba, uwarta ba za ta ji daɗin ka ba, tana gaba da kai, yayunta haka, ƙannenta haka, sauran ƴan uwa haka. To wannan shine wato alfashal, komai da ka sani zai daidai. To daga kuma lokacin da ka sake ta, kai ma naka dangin in ba sa ba, abin da za su koma kenan. Ai ya rabu da yar musifa, ai ya rabu da kaza. To shikenan, kaga kenan gaba ta tafi ta kullu a madadin soyayya. Wannan illa ta farko kenan. Duk mai sakin aure kafin ya sake ya tuna wannan zai faru. Abin da muke son a gane kenan, saboda haka a daina saurin saki.
Na'am.
Abu na biyu da zai faru shine al-inhirafu sulukiya, tsari na zamantakewa zai canza. Don inda ana kaiwa taimako wannan gidan, inda ana kaiwa gara a wannan gidan, inda ana kaiwa gayyata, inda ana wani abu, yanzu duk an yanke komai da ka sani.
Saboda alaƙar ta ɓaci.
Saboda alaƙar ta ɓaci. Abu na uku da zai biyo baya bayan kayan sakin aure shine qillatul ihtimam. Wato muhimmancinka zai zama ƙasa yake ja, ƙasa yake ja. Kai da kai sakin, matsayarka zai ci gaba da lalacewa, ita ma matsayinta zai ci gaba da faɗuwa a idon dangi. Sannan abu na huɗu shine da'afu tarbiyya. In Allah ya azurta ku da 'ya'ya biyu ko uku ko sama da haka, tarbiyyar yaran za ta yi rauni. Domin yanzu sai dai a nemi ya za a yi da yara, saboda kai kam ka rabu da uwar, uwar kuma ta rabu da kai, to yanzu ina ne makoman 'ya'ya? Duk mai sakin aure ya kamata ya tuna waɗannan abubuwa, idan ba mutuwa ce ta samu matar ba ko mutuwa ta same shi, wannan ko bayan da za a yi da ita. Amma za'afu tarbiyya zai faru, don daga nan kula, shi yasa za ka ga irin wannan in an rabu, sai ka ga namiji yana zuwa islamiyyar yara ko yana zuwa makarantar boko, sai ya sace yaran, ko kuma ita ta fake su, ta sun je islamiyya ta ɗauke su, ko kuma ta rinka bin su makaranta, tana me ake yi a gidan da ta baro, tana bibiyan al'amura. Duk sirrinka kuma yanzu ana nema a san menene ake ciki. Wannan duk mutuwar aure ne suke jawo. Mutane suna saki amma ba su san illar da take jawo musu ba. Abu na biyar shine da'aful bina'in nafsi. Abin da zai sa a gina rai ta yi ilimi, gina rai ta zama jaruma, gina rai ta zamanto mai ƙoƙarin neman na kanta da koyon sana'a zai yi rauni. Uban ne zai koya musu ko uwar, dukansu babu yanzu. A gane yadda za a yi su karfafi 'ya'yansu da tarbiyya, su karfafi 'ya'yansu da ilimi, su karfafi 'ya'yansu da sauran wasu abubuwa, duka shi ma yanzu ba mai yi. Wataƙila daga nan in ba sa ba 'ya'ya sun koma wajen kaka ko kakar matar ko kakarsa ko wani abu mai kama da haka, to shikenan matsala ta faru. To sa'an nan kuma abu na shida da zai faru shine wato al-ittisaful unfi bil hidda.
Na'am.
Shine za a iya samun saduwar tsanani a tsakani. Wato idan ba a yi sa'a ba, zai auro wata matar, waɗannan 'ya'yan za su samu al'unf, shine tsanani daga wajen wata matar da aka auro sabuwa. Ka fahimta? Wataƙila ma wannan ya zamanto ba za su iya samun abinci ba a wajenta, ko ba za ta ba su abincin yadda ya kamata ba. Wannan duka yana faruwa. So daga nan 'ya'yan za su ci gaba da zama a waje. Saboda haka sai ka zo ka samu yaro a ƙofar gida yana zaune ya yi tagumi, uwarsa ba ta gidan, sun shiga cikin al'unf, shine tsanani da za su shiga ciki. Daga nan in ba a yi sa'a ba, to sai yara su shiga sace-sace. In ma ba a yi sa'a ba, shi uban wani mai tafiye-tafiye ne ko ba mai zama ba ne, to yanzu wannan matar da ta hana 'ya'yan zama a gidan. Wannan duka yana faruwa, al'unf. To sa'an nan kuma abu na bakwai shine adawatul abato bainal aba'i wal ummahat wal aqriba.
Na'am.
Gaba za ta ci gaba da bayyanuwa da ɗaukakuwa da shahara tsakanin iyaye maza, tsakanin iyaye mata, tsakanin dangin mata da dangin miji. Wannan gabar za ta ci gaba. Abu na takwas shine su'ut takwiful ijtima'i wa ghairiha min su'in. Wato za a iya samun at-takayyuf, yadda yaran za su zamanto, kaifiyar yadda za su zamanto a nan gaba, akwai tsammanin zai yi muni. Ma'ana Yadda za su kasance a rayuwa zai zama da muni. Ba mai matsa musu su yi addini, ba mai matsa musu su koyi sana'a, ba mai matsa musu su yi tarbiyya, saboda iyayen sun watse. Don haka kaifiyar yadda za su zamanto a nan gaba za su iya zama ma al'umma bala'i. Wannan duka matsalar saki ne take jawo shi. Abu na tara shine su'ut taqdiri wa tasgiri lil aba'i wal ummahat. Abin da zai faru shine ƴaƴanka za su rena ka, domin in suka girma a irin wannan hali za su ga kimar ka ta zube, za su ga kimar uwarsu ta zube, saboda ai ba wata gudumawa da iyayen suka bayar akai don sun watse. To duk wanda zai saki ya tuna irin waɗannan al'amura da za su zo su faru. Abu na 10 shine fuqdanu siqa birrajuli wal mar'a ma'an. Ƴaƴan za su rasa tabbas, ba su da tabbas a wajen ubansu, ba su da tabbas a wajen uwarsu, saboda an samu lalacewar al'amari. Sa'annan abu na 11, alkhawfu min alfashal wa da'fu alqudrati ala ghair. Zai zamanto cewa akwai jin tsoron yaran nan in ba a sa ba za su zama tatattun 'yan iska a duniya nan gaba. Al'amarin su zai zamanto yatsatse, zai zamanto marasa kima, marasa daraja, saboda halayyar da za su taso da ita na rashin uwa da rashin uba a lokacin da suke da buƙatar wannan. Na 11 ko 12 shine shu'urul atfal bil huzuni wa adamu tasdiq. Kullun yaran za su zamanto cikin baƙin ciki, za su rinka jin baƙin ciki, ina babansu, ina uwarsu. Suna yin wannan da takaici da kuma rashin wato ba wa uban matsayi da rashin ba ma uwar matsayi. Waɗannan abubuwa kaɗan ne don sun kai guda 30 abin da suke samarwa idan aure ya mutu. To babbar matsalar da take damun mu shine matasan da suke yin aure da 'yan matan da suke yin aure, duk an fi samun wannan abun a cikinsu, saboda iyayenmu sun yi aure ne inda suka yi auren wata shekarar ta sama da 60, sama da 70 ma, amma ba aurenta bai mutu ba har yanzu, ba a taɓa mata bala'in sakin aure a kanta ba. Iyayenmu da kakanninmu haka suka gina. Duk mace macen auren nan yanzu da yake faruwa na an yi saki uku, wani ya zo ya ce maka a saki uku ne a kalma ɗaya, saki ɗaya ne, kaza da kaza, da neman ya za a yi a gyara, duk a ƙarƙashin matasa yake. Ka je ka bincika ka gani, duk tsofaffinmu iyayenmu ba wannan matsalar a cikinsu. To matasa ne su ne suke irin wannan haka kawai. Shi yasa nace maka tun daga farko bai kai auren bai auren, balaga ce ta sa shi auren, amma hankalinsa bai nuna yadda zai san darajar kimar mace da kimar ɗa. Haka za ka ga wani ba ɗan da ya haifa ya saka shi kamar emblem akan gaban mashin ɗinsa, kasiya haka ya ɗora shi, yadda kasan dai zai makale shi da irin wannan, menene ake kiranta?
Kariya.
Kariya haka. Wani ai daga ganin sa kasan cewa bai san kimar ɗan adam ba, kuma haka ya auren, kuma haka ya haihu. To irinsa ne daga wani abu ya faru yau ɗin nan, in ya samu wani abu da matar na saɓani gobe, to kawai in ya tashi sai ce ya mata saki uku, ga yayansu guda biyu, ga yayansu ko guda biyu ko uku, ka rasa yadda za a yi a dawo da auren. To sai a zo a yi ta kame kame. To yanzu ya za a yi? Shine sai a je a samu wasu watakila su yi musu fatawar ai saki uku a kalma ɗaya da fushi saki ɗaya ne. Wa gaya maka? Ni dai ban yarda da wannan ba, saboda fasadi ne kawai ake ƙoƙarin ɗaure ma gindi. Mutum da hankalinsa yana zaune, naira da 1000 ta faɗi, wai ransa ya ɓaci, za a ce masa nairar ka 1000 ta faɗi, ya sunkuya ya ɗauka, ya saki matarsa saki uku, sai ya zo ya ce maka wai da fushi yayi. A da hankalinsa. Kuma kai da kai saki uku, ni ne zan rage, ni da ban yi sakin ba in dawo maka da shi ɗaya, kai da kai uku, kai fa da kanka kai uku, ko ba matata bace, matarka ce. To ni ne yanzu sarkin gyara, zan rage maka in ce maka biyu ne ko ɗaya. Kai abun guda uku da kanka, kuma da hankalinka ma maimaitawa kake, na sake ta saki uku. To sai ga waɗannan ƴaƴa sun rasa iyaye, hankalinsu ya tashi, to yanzu ya za a yi? To muna kira don Allah ma'aurata a yi haƙuri. Idan matsala ta faru tsakaninka da matarka, hankalinka ya fara rikicewa, don Allah ka yi haƙuri ka fita daga gidan. Kar ka ɗauka cewa za a ce tsoro kake, ka fita, saboda fitan naka da shirun shine yafi maka alheri. In ka nutsu abubuwa za su dawo da sauƙi. Amma a zo a kwaci ba abin da ba zai warwaru ba, a yi ta bin kan malamai, a je gidan wancan malamin, wai ana son sai an samu gyara, a fita a je gidan wancan malamin, kuma mutumin nan yana tsaye ƙerere haka kawai, shi jahili bai san komai ba, Kawai an bashi mata, an ɗauki abu an bashi, Allah ya masa kashedin kar ya saki, ya koma wajen waliyansa, ya ƙi ya koma. Kuma an ɗauki 'yan nan an baka saboda ana son ka, kuma shikenan sai ka zo ka afkar da abu, dama an baka ne don kai wannan cin mutuncin. So don Allah muna kira ga ma'aurata, dan Allah ake haƙuri, kuma a kai zuciya nesa. Kuma idan fitina ta faru saɓani da kai da matarka, duk yadda ta kai da maka wasu maganganu, kai haƙuri, Allah kake bi, don Allah shine yace kada kai sakin, sakin a hannunka yake. Ka koma zuwa ga waliyinka, na tabbata inda za a zauna kana da gaskiya sai an baka gaskiya. Amma wasu suna ganin wai cewa bari su yi ukun gaba ɗaya dan ko baban su kare ba su haƙuri. To kuma in an yi sati 2 sati 3 ya rasa inda zai sa kansa, to sai fara tunanin to yanzu ya za a yi, ai wai fushi yayi, sai ya zo wajen malami ya rinka cewa ai wai raina ne ya ɓaci. To kai ka taɓa ganin dama an yi saki rai yana da daɗi? Haka kuna cin abinci da matarka tana sa maka a baki, kai ma kana sa mata, kuna murmushi, shikenan a wannan gurin ake saki? Ai ka san ƙarya kake, ba a saki sai rai ya ɓaci. Amma fushi da Ibn al-Qayyim yake magana cewa wai in an yi shi kai saki uku a kalma ɗaya za a iya ce maka ɗaya ne, shine irin fushin da yake cewa fushin da baka san a sama kake ko a ƙasa ba, fushin da baka san gabar kake yi ko yamma ba, fushin da zaka iya fasa tibinka a lokacin, zaka iya fasa wayarka, fushin da zaka iya rataye kanka, fushin da ba za ka iya tuna abin da kai ba, shi ake magana. Amma kawai ka yi fushi an ce ma naira ka 1000 ta faɗi ko ɗan makullin ka ya faɗi, ka zunkuya ka ɗauka ka ce ka yi saki, kana fushi wai ka ce kalma ɗaya wai saki ɗaya ka yin juwa. Ya ga dubi Ittihabu Sadat abin nan Igasatul Lahfan na Ibn al-Qayyim yadda ya ta maganganu akan wannan maratib na fushin. Saboda haka duk Allah muna kira ma'aurata a yi haƙuri, a daina irin waɗannan saurin abubuwa, suna afkar da nadama kuma suna jawo gaba tsakanin iyaye, iyayen ango da iyayen amarya, duka ana samun waɗannan saɓani. Sannan yara suna tozartuwa. Allah ya sauke.
Amin, Allah saka da alkhairi. Da fatan mai kallon mu da sauraro kun ji wannan shawarwari da malam ya bayar dangane da wannan matsala ta yawaitar mace-macen aure musamman tsakanin matasa, wadda kusan kamar yadda malam ya faɗa ɗin ne duka alƙaluman sun fi yawa akan waɗanda suke da ƙarancin shekaru. Don haka da fatan za a rinka kai zuciya nesa a kuma tuna koyarwa irin ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akan abin da ya shafi al'amari na aure. 08028111738 ga wadda ke sauraron mu a rediyo kenan zai kira, yayin da wadda ke kallon mu a talabijin akwai lambar waya a rubuce a akwatin talabijin ɗinku, ita za ku ɗauka ku kira domin yin tambaya a cikin wannan shiri da muke gabatarwa kai tsaye yanzu haka, wato zauren Sheikh Ado Muhammadu Kuro wanda muke ɗaukan ilimi. Za mu je gare ku kai tsaye domin mu je tambayoyin naku akan matsalolin da kuke fama da su ko kuke tare da su a wannan lokaci. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da shigowa, daga ina? Na'am. Abuja.
To gaskiya ni tambaya na ga malam.
To
ina kira da Allah malam ya kira ga mutane da kamar misali ran Juma'a idan suka zo wajen masallacin Juma'a, Allah su daina wannan su da suke yi. Allah malam ya ja hankali a kan wanda suke surutu, kamar mutum ya zo masallaci kuma ya tsaya ɗin yi ma mutane surutu ko masallaci ba shi ke ba komai ba sai dai a tsaya dai ya rinka surutu. To irin haka kila ya kamata to Allah ya kiyaye ga Allah su daina irin wannan.
Na'am.
Da suke aikatar da.
Na'am, to mun ji mun fahimci ƙorafinka da kuma buƙatar kira akan wannan.
Kamar ban Na so in fahimci abin cewa yana magana akan ko masu zuwa masallaci suna ta surutu.
masu zuwa masallacin
Na'am, a na farko dai masallatan Juma'a mafiya rinjayen su, ban ce duka ba, koma in ma zan ma iya cewa kila duka, da wuya ranar Juma'a ka je wani masallaci baka samu ana faɗakarwa ba kafin liman ya zo. To kaga wannan faɗakarwar da ake bai kamata a yi surutu ba. Na biyu kuma, idan liman ya zo ya yi sallama ya hau kan mimbari aka fara kiran sallah zai fara huɗuba, ba a magana. Wannan kuwa ya shafe duk har 'yan agaji.
Kowa ma ya shafe shi, idan liman yana huɗuba ba a magana. Saboda ai manzo Allah ya ce wanda ya ce ma ɗan uwansa ma ya shiru, Imam yana huɗuba ya zo da lagau, wadda ana ganin lagawun nan yana iya cutar da sallarsa ta juma'a.
Shi ma yayi magana.
To muna da rahoto da maganganu iri daban-daban wadda mu yawanci limamai ana cikin masallaci ne, ba wasu har chatting ma suna yi. To kaga kenan ɗan adam yana iya asarar juma'a bai ma sani ba. Wanda juma'an nan falalatta manzo Allah ya ce wanda duk yayi wanka ya saka kaya masu kyau, sa'an nan ya tafi masallaci bai tsallaka kafaɗar wani ba, yayi nafila, ya saurari huɗubar liman, aka yi sallah da shi, to an gafarta masa zunubansa na wannan satin daga waccan juma'ar zuwa wannan ta yau.
Allahu akbar.
Kuma a wata ruwayar har da ƙarin kwana 2, kaga kenan an cika ce masa kwana 10. To amma wanda zai yi magana ko ya tsallaka zuka wato wuyan mutane ya ta ƙetarawa ya ta tsallakawa, wannan ana da jin tsoron zai rasa juma'arsa, kuma ma bayan ya rasa juma'a zai yi zunubi. Saboda haka mutane su ji tsoron Allah, su daina waɗannan abubuwa da za a zo ana ta surutu. Ka duba fa, hadisi ya zo yana cewa idan liman ya taka mimbari ya hau aka kira sallah, yana shigowa in ya taka mimbari ya sallama, to mala'iku, don hadisin ya ce a kowace ƙofar masallaci, in ƙofar masallacin sun kai 10, to a kowace ƙofa akwai mala'ika. Idan za ka shiga zai rubuta sunanka, ya ma rijista kenan ranar juma'a. Amma liman yana shigowa yana sallama yana hawa kan mimbari yana zaunawa, to mala'iku sukan rufe takardunsu. Ba a ce baka samu juma'a ba, amma sunanka bai shiga rijista ba.
To wannan ya shafi ga masu zuwa latti.
Ya shafi masu zuwa latti. Me yasa mala'iku suke rufe rijista? Suna rufe rijista ne dan sauraron liman. Idan mala'ika zai daina rubutu yana jin liman ya faɗi abin da liman zai faɗa a huɗuba, ina kai ɗan adam kake magana? Mala'ika ma ya rufe littafinsa, ya daina ɗaukan sunaye. Amma kai ɗan adam saboda tsaurin kai, ba wanda bai sani ba, kowa ya sani cewa liman yana huɗuba ba a magana, amma mutane suna yi. Don haka wannan ya shafi har 'yan agaji masu cewa zo nan ka daidaita sahu, ba ka kai ma ba za ka yi ba. Idan liman ya fara huɗuba to shiru ake, dole ka tsaya. Alabashi idan liman ya gama huɗuba to sai ka daidaita safin mutane. Amma ana huɗuba an daina, an hana magana. Ko ɗan agaji ne dole ya haƙuri, kawai liman ake sauraro, don hatta mala'iku sun rufe littafinsu suna sauraron liman. To wannan daraja ce da kuma wata jarrabawa ce wanda Ubangiji yake wa mutane ya ga za su bi ko ba za su bi ba. Za su bi don su samu gafarar can ta kwana 10 ko ba za su bi ba. Saboda duk wanda zai yi magana to ya zo da lagau, wanda ya zo da lagau kuma in yi wasa bai da juma'a. Saboda haka mutane su ji tsoron Allah. Sa'an nan dukanta ba wani lokaci yake ɗauka ba. Kwata-kwata da kiran sallah da fara huɗuba da isarwa baya wuce minti 40 ko minti 45, ya yi tsawo kenan. Saboda haka a ji tsoron Allah, a ba mu Allah wannan haƙƙin, a ba wa manzan Allah haƙƙin, a bi manzan Allah yadda ya ce a yin, a yi haƙuri a yi. In kuma an ƙi to aljanna dama tasu ce, ta Allah ne da ta manzansa. Aljannar ma tasu ce. In kuma ka ƙi bi to za ka iya samun fushinsu don sun hana ka ƙi. Saboda haka mutane su ji tsoron Allah, su gyara ayyukansu. Wannan shine abin da za mu faɗa.
To Allah saka da alkhairi, da fatan mun ji kuma za mu gyara a ta ɓangare guda biyu, da wadda suke surutu da ma wadda suke zuwa latti yayin wato sallar juma'a din. Da fatan Ubangiji ya sa mu dace baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni ya?
Lafiya, da wa muke magana daga ina?
Abdullahi ne daga Anguwan Kagarko.
To ina tambayar?
Ina tambayan malam ne. In mutum ya shigo masallaci.
Na'am.
An yi zaman tahiya na ƙarshe da ayi sallama. In yayi sallah, in ya samu zaman tahiyan kai. In ya tashi wani zai iya bin sa?
Na'am.
Nan muna idan mun fahimce shi, ya zo ne a ƙarshen sallah.
Bai samu raka'a ko guda ɗaya ba, ya samu ana zaman tahiya kuma ya zauna ya kabbara ya zauna ya yi tahiya. Wannan tahiyar ai da zaman da ya yi an ɗauke masa iƙama saboda ya samu wannan damar. In ya tashi cikowa sallar zai. Idan wani ya bi shi, to shi ɗin ma sallarsa ta yi. Amma Malikiya ba sa son wannan saboda kamar bin masbuki ne sallah. Amma ga wasu masabobin suna kallon bin masbuki in har ya afku a haka, to shi ma sallarsa ta yi. An gane? To shi kuma idan a karan kansa shi wanda ya samu wannan, tunda bai samu sallar ba, da zai iya tashi ya tada iƙama ya tada sabuwar sallah, su suna ganin shi ne abin da ya fi, wanda duk ya zo ya jona da shi ya bi shi ne akan
su samu
wannan shi ne ya fi. Amma dai idan wani ya jona da shi, sallarsa ta yi. Jawaz mai Sharhu Sunna na Imam Al-Baghawi ya kawo wannan, ya ce ya halatta jawaz, ma'ana ya halatta wani ya jona akan wannan, kuma in ya jona ya sallar kuma sallarsa ta yi. Yawwa.
Na'am. To Allah saka da alkhairi. Bari mu je ga masu kira na gaba. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni, ina gajiya?
Lafiya, da wa muke magana, daga ina?
Ina gaida malam, ina masa fatan alkhairi, Mama Rakiya ne daga Bolari.
To muna godiya. Allah ya saka.
Ina yi wa malam fatan alkhairi.
To mu ma muna muku fatan alheri, Allah ya muku albarka.
Amin ya Allah. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Abubakar Yaya, barkan ku da warhaka.
Barkanka da warhaka kai ma.
Kai tsaye kana tare da Manu Gwamna Shani, Borno State.
To barkanka Manu Shani.
Ga tambaya na zuwa ga Sheikh Adamu Muhammad Dokoro wanda ake jinsa a yanzu haka.
Madalla, Sheikh yana jinka.
Sheikh, ni kam a kuɗin Juma'a kam sai za a yi shi da wani yare ne ko dai da yare ɗaya kawai ake yi? Don ni gaskiya har da Allah yare ɗaya kawai ake yin Juma'a a garinmu. Kuma gashi ku ana fassarawa, ni tun da na tashi a nan ƙauye ban taɓa yin ana fassara gudba ba.
Na'am.
Da yare ɗaya ake yin gudba ne?
Na'am. To zaka ji bayani akan huɗuba insha Allah.
Tana zuwa ga Sheikh.
To madalla, Sheikh yana jin ka, mun gode.
Don girman Allah Sheikh, a taya ni da addu'a mana, har ga Allah ina da wani matsala yanzu haka ba zan iya bayyana shi a rediyo ba. Don Allah Sheikh, kamin addu'a mana na musamman don girman Allah ko zan samu gida.
Allahu akbar. To
Za mu yi maka addu'a insha Allah idan mun zo ƙarshe.
Ga roƙo na zuwa gare ka har yanzu.
Na'am.
A wazuzzukan naka.
Na'am.
Har ga Allah ina bibiyan ka, yanzu haka ya kai shekara 6 ina bibiyan ka. Gaskiya kuma Sheikh kana ɗaura mata gindi, don girman Allah mu maza ma ka ɗaure mana.
Na'am. To muna godiya.
To an ce ina ɗaurewa mata gindi ko? To mata ba kuma su ma kuma sun washe ni. Cewa suke ina ɗaurewa maza gindi.
Kana dai tsakiya dai.
A'a, ina tsaka mai wuya dai. Su mazan ma sai su ce kaji ko kaji ko ya fara magana. To su ma mata kuma yanzu kaga su ma wani lokacin su ce to ina ɗaurewa maza gindi.
Wataƙila irin gaɓar da ka sauka ɗazu ne kaga ya gama jin maganan wulaƙanta mace.
Ito ai mace ka san a yadda Allah ya yi mu, ya yi mu ne saboda mu ji tausayin mata. Ita ce wacce ake tausaya mu, kuma dai watakila abin da baya son da shi ne zan sake faɗi watakila. Ita ta fi cancantar. Shi baya ganin yanzu misali, yanzu Malam Abubakar, mu ɗauka kai aure yanzu misali. Idan kai aure yanzu, ka san matan nan za ta bar babanta tukunna, kuma tana son sa. Za ta bar mahaifiyarta, kuma tana son sa. Za ta bar wanta, za ta bar yarta, za ta bar kanuwarta, ko za ta bar kaninta, za ta bar duka dangi. Sai fa kai ka bashi, ka ba ta dama sannan ta je ta gano su. Yanzu ko da wannan kai ba gane Allah ya girmama ka ba, kuma ba za ka ji tausayin ta ba. Kuma wanda yayi wannan halin, me yasa ba za a ɗaure mishi gindi ba? To ku kai ni ƙara.
A ba maganan ƙara.
A shi din ne da yake magana, su kai ni ƙara. Ko ba ga wani ɗaure mata gindi. Eh, Wato idan ka ga yadda manzo Allah yake jin tausayin mace, Allah yadda yake yi da mace, wallahi ba ma yi. Mu gaya ma kanmu gaskiya. To kuma wai ba za a faɗi wannan ba saboda ta cancanci a ji tausayin ta ne. Ko ɗaukan ciki da take, malam, ya isa. Abar tausayi ce, to amma dai ba a son wai a faɗa. Sai dai mu ce ka dake ta ko, to ba za mu faɗa ba. Yawwa. Dangane da abin da yake faɗi, fuqaha'u na Malikiya suka ce yana da kyau huɗuba ta zamanto da Larabci. Amma sauran malamai suna kallon babu laifi a fassara ta ko a yi ta da wani yare wadda saƙon da ake son a isar wa mutane su fahimta. Saboda duk mai huɗuba akwai saƙon da yake isarwa a cikin huɗuba. Idan waɗanda ake yi da su ba sa jin wannan saƙon, to ba za su azantu kuma ba za su karɓi saƙon ba kuma ba za su fahimta ba. Domin hasali saƙo ne na sati-sati wanda al'umma kuma take haɗuwa. Za ka samu masallatai a anguwanni ko sun kai sama da shida ko bakwai ko ma sama da haka. Duk za su zo su taru ne a masallaci ɗaya kuma liman ɗaya zai ja su. So akwai muhimmin saƙo da yake isarwa, wanda wannan saƙon shine ake son su fahimta. To sai wasu malamai suka ce yana da halaccin isar da wannan saƙo don kowa ya fahimta, a isar da shi da yaren da Za a fi ganewa.
za a fi ganewa.
Yanzu ga wasu wurare suna huɗuba ne da Turanci. Na ga wani masallaci da Yarbanci ake, saboda na je ƙasar Yarbawa, da Yarbanci yake, saboda ya isar da saƙon. Domin almuhimmu shine saƙon ya isa. Yawwa. To zai iya yiwuwa, ban sani ba, tunda wajensu ya ce kullum da yare ɗaya ake. Idan suna fahimtar Larabci, ai ba laifi ba ne, kuma huɗubar ta yi. Yayi ɗaya ya zauna, ya sake yin ɗaya da Larabci, ya yi. Su kuma masu yi da wannan, yayi da wannan yaren Larabci, sannan in ya zauna kuma ya tashi ya biyu ya ba da bayanin ta don saƙo ya isa. Wannan ya halatta, abu ne halattacce, ba wani abu ne wanda za a tada hankali ba. Sannan kamar yadda ya roƙa ya ce a masa addu'a, muna roƙon Allah da tawassuli da sunayensa mafiya tsarki. Allah, kai ka san damuwar wannan mutumin. Allah, muna roƙonka da sunayenka mafiya tsarki, ya Allah, ka biya mishi wannan buƙatar, ka yaye masa abin da ya dame shi.
Amin.
Yawwa.
Amin.
Sannan kuma sai ya haƙuri da inda karatunmu ya zo a shekaru nan gaba ko na baya, da inda aka yi wa ake ganin kamar an goyi bayan mata, da kuma inda su matan ma suke kallon an goyi bayan maza, don duk ana mun wannan challenge ɗin. Ko waɗanne suna ƙalubalanta na. To amma dai ni ba yadda na iya, saboda balance nake ƙoƙari na yi. Amma kowane namiji ya sani babin da Allah ya zo ko babin da manzo Allah ya magana na a ji tausayin mace, to dole in an zo ka gane cewa ba ka yin abin da ya kamata. Kowane namiji ya kamata ya san wannan. Ko ni da nake magana, ba wai magana ce ta abin, akwai abubuwan da ba sa iya yiwuwa. Mu gaya ma kanmu gaskiya. Yawwa, to inda ba zai yiwu ba, to sai ka nemi afuwa. Amma idan ka kalli yadda manzo Allah yake da rayuwar iyalinsa da abin da yake cewa a yi wa mata, ai za ka ga cewa maza da yawa in an kasa kashi 10 ba su ma ɗauki kashi 3 ba a yadda manzo Allah yake rayuwa da iyali. To saboda haka sai a yi haƙuri, duk inda bayani ya zo na a tausaya mace dole sai an yi. To amma su ma matan fa a wani lokacin akan zo inda sukan ce an musu tatas ne, an ba wa namiji kaza da kaza. Ko? Da akwai inda muka yi karatu na rashin godiyar mace, wadda muka siffanta da cewa ai wani lokacin ko 'ya'yan awaki da ka ɗaure a cikin gida suna gane mai ba su, amma matarka wani lokacin ba ta gane mai yi mata. Sai ka kawo cefanen ma ta zubar ko kuma ta ajiye. Ka ce ina abincin, kuma ta ce ba ta yi ba, ai baka kawo da wuri ba. So kaga duk irin waɗannan, so a wannan lokacin da muka wannan karatun, mata da yawa sun kalubalance ni cewa ban kyauta musu ba, kaza da kaza, to ya zan yi? Amma dole ne. So saboda haka shi dama karatun haka yake.
Yawa. Bin kan kowa.
Yana bin kan kowa ne. Ai duk wanda zai baza Alkur'ani, har mai karanta shi, har mai karanta shi sai Qur'ani ya bi ta kansa. Haka ai haƙuri kawai.
Na'am. To Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
To amma wannan ba zai hana ba idan mun yi kuskure ne, sai ya gaya mana inda muka yi kuskure, cewa mun yi kaza kuskure ne.
Ba wai mun ɗaure wa mata gindi ba, sai ya ce mana a gu kaza kayi kaza kuma kuskure ne, kaga sai mu gyara.
Gaskiya ne.
Amma in dai wai ɗaure musu gindi ne, to shari'a ce ta ɗaure musu gindi. Na'am.
Na'am, assalamu alaikum. Hello. Wa alaikum salam. Ba ma jinka, ka sake kira, ba ma jinka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da shigowa, da wa muke magana?
Ina jin da fatan Allah ba su lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Amin.
Muna godiya, Allah ya sa haka. Na'am.
Na'am.
Tambaya na ma sai mutanen da suka zo waya a cikin masallaci ne hukuncin su kuma yana da kyau ne ko ba kyau ana musu suna da waya sai a ɗaga cikin masallaci?
Suna mene?
Masu ɗaga waya a cikin masallaci?
Eh.
Na'am.
To gaskiyar magana shine, wato yana daga cikin girmama masallaci a irin wannan zamanin in za ka shiga ka kashe wayarka, yana daga cikin girmama masallaci. Kuma Alkur'ani cewa wa man yu'azzim sha'air Allah, waɗanda suke girmama guraren ibada na Allah, fa innaha min taqwal qulub. Wannan yana nuna cewa zukatansu suna da jin tsoron Allah. Ai kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi magana ya ce a ƙarshen zamani za a samu wasu mutane suna ɗaga sauti a cikin masallaci.
Na'am.
Kuma sautin nan ba na ambaton Allah ba ne, ba na karatu ba ne, ba na komai ba ne, sauti ne kawai za su rinka ɗagawa. To kaga irin wannan amsa wayar zai faru, zai shiga ciki. Sannan yanzu daidai ne zaka shigo gidan Allah ko ɗakin Allah ka bar wani ya shigo tsakaninka da Ubangiji? Ba daidai ba ne. Mutum yanzu idan da ofishin gwamna zai shiga, kuma gwamnan yana ciki yana zaune yana jiran su su zo, ba zai bar wayarsa a kunne ba. Kuma in da zai bari da kuskure wayar ta buga, to zai sauri ya kashe ta, ba zai bari ya amsa wa mutumin ba. Ba zai amsa ba, ina tabbatar maka ba zai amsa ba. A gaban gwamna ba zai amsa ba. Mai yasa aka rena Ubangiji? Shi a gabansa ake amsa wayar, saboda bai sauko kiri-kiri ya nuna girmansa ba a fili. To wannan yana jarabtar masu imani ba za su yi wannan aikin ba. Da haka duk wanda ya zo zai gana, zai yi mitin da Allah, kamata ya kashe wayarsa. Amma mun sani mantuwa za ta iya shiga. Amma idan mantuwa ta shiga, to kar ka daga a cikin masallaci. Alabashi ka bari in ka fita waje, ko da kiran zai tsinke, in ka fita waje ka amsa kiranka. Amma masallaci abin da aka yarda a cikinsa, an gane ko, fi buyutin ne, cikin ɗakuna ne, azinallahu, wanda Allah ya yi izini, an turfa'a, a ɗaga, wa yuzkar fi hasmuhu, a ambaci sunansa. Wannan kawai Allah ya yi izini. Amma wasu maganganu, karanta Alkur'ani ayi bayani, a sunan Allah ake ambato. Karanta hadisan manzo Allah, sunan Allah yake ambato. Yin sallah da wasu azkar da zikirai da za a yi, duka waɗannan ambatan Allah ne. Ubangiji ya yi izini a yi wannan, amma bai yi izini a ɗaga sauti ba na wani abu daban. Har ma manzo Allah ce a ƙarshen zamani za a samu wasu mutane su ta ɗaga sauti a cikin masallaci. Saboda haka masallaci lam tubna bi zalik, ba a gina shi don wannan ba. An gina shi ne don iqamatu sha'airillah, tsayar da dokokin Allah da ibadar Allah, shine kawai abin da ake. Dan haka duk wanda zai shiga da waya ya kashe, wannan shi ne abin da aka fi so. Saboda kada ka bar wani ya shiga tsakaninka da Allah, kuma ka bar wani ya shagaltar da wasu mutane, ya kawar da su akan jin daɗin ganawarsu da Allah. Saboda duk inda wayarka ta buga, to sai ta ja hankalin wani, kuma sai ta ɗan rabo shi da Ubangiji kafin ya koma, domin hankalinsa sai ya dawo gunka. To irin waɗannan abubuwa ma fa duka shi Allah zai shari'a a kansu, don ka zo da abin da ya cutar da mutane ne. Shi yasa wannan rayuwar, Malam Abubakar, rayuwar tana da abin tsoro. Wallahi akwai abin tsoro. Yawwa, duk wani abu da ka sani wanda zai cutar da wani, Allah zai yi hukunci a kansa. So saboda haka mutane su kiyayi wannan, su daina ɗaga waya a cikin masallaci, saboda ɗakin Allah ne. Abin da ya kamata shine su girmama Allah.
Na'am.
Na'am.
To Allah saka da alkhairi. Akwai wanda shi kuma ya ce ƙarin bayani ne yake nema kan karatun da muka yi an kwanaki 2 da suka gabata na Kasan Addininka dangane da zakar amfanin gona ɗin nan. Nashi ƙarin bayanin da yake so akan riɗi ne, domin an lissafo abubuwa da yawa
Ai ba mu sa gyaɗa ba ma.
Yawwa.
Wani ma ya tambaye mu ya ce duk mun gama lissafi amma ba mu sa gyaɗa ba.
Gyaɗa, yawwa, to kaga.
To kuma dama ai akwai abin da ba zan iya risko shi duka ba gaba ɗaya. Ya kamata mutane su mun wannan uzurin. Ni ɗan adam ne, don haka ina da mantuwa kuma ina iya tunawa. Yawwa, za ka sa wasu abubuwa amma ba dole ne duka sai ka Sai an kirgo shi ba.
Kowanne sai an kirgo shi ba.
Yawwa, idan kuma baka gane ba ne sai kai tambaya, to kaga wannan wani abu ne daban. So kaga da gyaɗar da riɗin duk suna da zakka.
Ya awon yake?
Awon shine ai dukkan su nau'i ne na wannan ausukin da muka yi magana. Dukkan su abu ɗaya ne, idan suka kai wannan matsayin shine kawai ka kasa 10 ka cire ɗaya.
In buhu ne a ƙirga buhu
Shine kawai. Eh, ai kaga wasu malaman ma da suka matsa a irin riɗi ko a irin gyaɗa sun ce sai ka matse ta ka fidda mai sannan ka fitar. To ai kaga wannan aiki ne da yawa. Amma idan ya zamana kawai ta kai wannan nisabin da ake buƙata, kawai sai ka kasa 10 kawai ka ba da kashi ɗaya, shine kawai. Da riɗin da komai duka.
Na'am. Na'am. Assalamu alaikum. 08028111738 ga masu rediyo da masu talabijin kuma za ku ga lambar waya a rubuce a akwatin talabijin ɗinku, ita za ku kira. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hello.
Eh, muna ji, da wa muke magana?
Assalamu alaikum.
Na'am.
Hello.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barkanku da warhaka, ina muku fatan alkhairi malam, Allah ya ƙara lafiya da imani da tsawon kwana mai albarka.
Amin malam, muna roƙon Allah ya tabbatar. Allah ya ma albarka.
Masha Allah. Amin ya Allah. Malam, game da 'yan matasa, mai magana dai Umar AK ne daga anguwar Afghanistan.
Na'am.
Yawa, magana ne ga matasa 'yan uwana malam, kuna ƙoƙari.
Na'am.
Malamai na addini musamman irin ku. Allah ya ƙara muku kuma yi dan Allah.
Amin malam.
Yawa, to a ɗan yi magana akan yadda dai ake aiki da mu akan siyasa malam.
Na'am.
An ƙara jan hankalinmu, wasu mu ba su da ilimin addini, shi yasa suke biye wannan abu.
Na'am.
Wasu mu kuma gaskiya iyayen nasu ba su ɗora su akan wannan ilimin ba.
Na'am.
Gaskiya ne.
Yawa, a taƙaice dai rashin tarbiyya ne gaskiya ummul khaba'i. Malam, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya sa ku tashi lafiya. Umar AK Afghanistan.
To madalla, muna godiya.
Malam Umar, Allah ya yi albarka.
Amin ya Allah.
Gaskiya ya yi tunani da yawa. Kuma muna ta yin magana irin waɗannan. Idan an kula, huɗubar mu ta wancan sati da satin da ya wuce duka mun yi maganganu akan irin wannan, amma kuma za mu ƙara jan hankali kamar yadda ya buƙata. Kuma irin waɗannan su ne suke shan wahala a tsakanin matasa.
Gaskiya ne.
Saboda suna da tunanin matasan su daina wannan. Wani ma za ka samu hatta habaici zai zo ya ta musu irin waɗannan, saboda irin dai an yi magana ana son irin waɗannan Yawwa.
Ka ta jin takaici.
To gaskiyar magana shine matasa muna kiransu akan abubuwa kamar guda uku.
Na'am.
Kuma na sha faɗin wannan a wurare daban-daban. Duk matashin da ya rasa abubuwa guda uku, to idan ya wasa zai yi asara a rayuwa. Matashin da ya rasa ilimi baya yin sa, zai yi asara in yi wasa a rayuwa. Matashin da ya rasa kula da addini baya yin sa, zai yi asara a rayuwa. Matashin da ya rasa sana'a zai yi asara a rayuwa. Abubuwa guda uku nan su ne ɗan adam: ilimi, addini, sana'a. Idan Malam Abubakar kowane matashi da ya ba shi da ko ɗaya a wannan, to wahala zai yi ta sha. Sannan al'ummar da yake rayuwa a cikinta wahala za ta yi ta sha a kansa. Sannan gidan da ya tashi wahala za su yi ta sha a kansa. Ya dinga jawo ma gidan wahala saboda bai da ilimi balle abin da ya dace, bai da addini balle addinin ya hana shi haram ko halal, sannan bai da sana'a ballantana ya samu abin da zai rufa ma kansa asiri. To irin waɗannan matasan su ne yawanci 'yan siyasa suke buƙata. Kuma daga cikin abin da wasu masana da masu fashin baƙi suke ta magana, ai irin waɗannan matasan ne 'yan siyasa suke nema. Wala Allah ma shi yasa watakila wasu 'yan siyasan suka ƙi su gyara harkar ilimi, Saboda in yaran sun yi ilimi, to ai ba za su samu buƙatunsu. Kuma dan wannan yasa suke saka su shaye-shaye, hankalinsu ba zai dawo kan addini ba. Idan ya dawo kan addini, ai ba za su samu abin da suke so ba. Sannan yasa kuma suka tattoshe hanyoyi ta hanyar duk sana'ar da za a yi, sai ka ga ba su da shi, saboda idan sun samu sana'a ai za su yi watsi da su. Don haka wasu manufofinsu a siyasar mummuna ce, suna son su samu irin waɗannan yara su yi ta sarrafa su, babu addini, babu ilimi, babu sana'a. Kuma duk inda ka rasa waɗannan abubuwa guda uku, in an ingiza ka an ce ka je ka ci mutuncin wani, za ka yi. In an ajiye ka a guri aka ce ga rashin mutuncin da ake son ka yi, za ka yi irinsa, saboda ba ka da ilimi, ko ba ka da addini, ko ba ka da sana'a. Saboda haka sai kai ta yin wannan abun nan. Matasa, ku tuna irin abubuwan da Manzon Allah mai ƙaunar ku yake magana a kanku. Yake cewa asara ta ƙare ga mutumin da ya tafiyar da rayuwarsa a duniya don duniyar wani ta kyau. Zai iya saɓa ma Allah, zai iya saɓa ma uban shi, zai iya saɓa ma malamin su, kowa ma zai iya saɓa masa saboda duniyar wani ta kyau. To wannan yayi asara. Sa'annan shaye-shaye da wasu abubuwa da ake ta yi saboda siyasa, ya kamata kowane matashi ya tsaya ya kalla. Yanzu wanda kake nema ka mutu a kansa kake cewa sai yayi, irin rayuwarka ya ɗauka yayi? Ya tashi bai da ilimi, ya tashi bai da sana'a, ya tashi bai da addini. Irin rayuwar da kai ka ɗauko ma kanka irin ta yayi har ya zo ya zama shugaba a kanka, ko yake son ya zama shugaba a kanka, ba fa irin ta yayi ba. To kai don me ka sa kanka cikin irin wannan rayuwar? Ta ya za a yi ka ɗore? Ai ba za ka ɗore ba. Tun bariyan can kake cewa sai an yi, bara ta zo ta wuce, bariyan can ɗin ta wuce, bana ma za ta wuce, kana cewa sai an yi. To kai me kai? Ai ba kai komai ba kenan. Saboda haka kana nan sai an yin, kuma ana yin, suna cin abin da suke so, suna saka abin da suke so, suna hawan abin da suke so, kai baka da shi. Ina 'ya'yan wannan mutumin da kai kake rasar kunya dan shi, ka yi shaye-shaye dan shi, ka ɗau adda saboda shi, ka sari wanda zaka sara saboda shi, ka ci mutuncin wanda zaka ci saboda shi, ina 'ya'yansa suke? Wataƙila 'ya'yansa ma ba sa Najeriya, iyayensa suna manya-manyan makaranti, suna shiga motoci irin wanda suke so, suna kwanciya a gidajensu su yi bacci, suna cin abin da suke so, suna sa abin da suke so, suna ɗaukan kuɗi yadda suke so. Kai fa da za ka zo kawai ka zauna a ƙarƙashin posta, kuma kana riƙe da adda, kuma ka ja sholi ka bugu, ka ruɗe, ba ka sallah, ba ka azumi, ba ka karatu, ba ka istighfari, iyayenka ba su ji daɗinka ba, a anguwarku al'ummarka ba ta ji daɗinka ba, mutane dukka kowa ya buɗe baki baya maka fatan alheri. Ina za a yi ka gama lafiya? Matashi, ka tsaya ka yi tunani, ka tsaya ka yi tunani. Su kuma 'yan siyasar nan su ji tsoron Allah, yadda yaran nan suke musu biyayya, su tsaya su ɗora su akan abu na gari. Ka ji tsoron Allah, ka kyautata 'ya'yan mutane kamar yadda kake kyautata 'ya'yanka. Bai kamata kana ɗan siyasa ka bari ana sare-sare, ana kaɗe-kaɗe, ana shaye-shaye, ana da zubar da jinin mutane, ana zaune ana yin abun da ba shi kenan ba, kai 'ya'yanka suna ɓoye. Na rantse da Allah, sai Allah ya juya zukatan waɗannan yaran a kanka wata rana. Allah ba zai bar su su ƙyale ka ba, wallahi sai Allah ya juya zuciyarsu, sai sun maka cin mutunci irin yadda ka sa aka yi ma wani cin mutunci, sai an maka. Kama tadinu tudan, yadda kai haka za a yi maka. Don haka mu ji tsoron Allah, 'yan siyasa ku ji tsoron Allah, yaran nan ku gwada musu abin da yake na alheri, tunda suna sauraron ku kuma suna bin ku. Banda shan ƙwaya, banda sarar wani, banda cin mutuncin wani, banda duk waɗannan munanan abubuwa, ka koya musu tarbiyya. Sannan iyaye su ji tsoron Allah da amanar da Allah ya ba su na 'ya'yansu. Domin kowane ɗa da ka sani, yadda ka ga farar takardar nan, haka Allah ya halicci ƙwaƙwalwarsa. Kuma shi Allah ya ce, na halicce shi a matsayin musulmi, amma iyayensa za su mai da shi Bayahude, iyayensa za su mai da shi Banasare, iyayensa za su mai da shi Bamajuse. Kaga kenan Annabi ya yi magana kuma ya ɗora ma iyaye laifin fanɗarewar 'ya'ya. Saboda haka iyaye ne suke da alhaki na duk ɗan da ya je wani abu, iyaye suke da alhakin wannan abun. Kashi 70 ko kashi 80 Cikin 100 na lalacewa iyaye suke da wannan. Domin Annabi ne ya yi magana cewa kullu mauludin yuladu alal fitra illa anna abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Yace dukkan abun haifuwa Allah ya haife shi akan fitra ta addini, ɗabi'a ta addini, haka muka halicci ɗan adam. Illa anna abawahu, sai dai iyayensa su mai da shi ba yahude ko ba nasare ko ba, duk lalacewar 'ya'yan nan iyaye ne, ba wanda za a dora ma, iyaye ne. Sannan da iyaye suka sakarkance suka lalace, to shikenan sai mai rubutun shirme ya zo ya rubutu a kwakwalen yara. Shine wanda ya zo ya same su bayan sun girma, ya bar su, ya ɗebe su, ya abin da ya ga dama da su. Saboda haka iyaye su tsaya, wallahi tallahi duk uban da ya haifi yaro sai Allah ya tambaye shi. Duk uban da ya haifi yaro, na rantse da Allah sai Allah ya tambayi wannan uban, kuma wallahi sai ya tambayi wannan uwar, wani irin abu kai a kansa, wani ƙoƙari kai, wallahi sai Allah ya tambaya. Kada mutum ya ɗauka zai je lahira a banza, wallahi za a tambaye shi. Saboda haka al'abna amanatun ala unuqil aba, ‘ya'ya amana ce akan wuyan iyaye, don haka Allah zai tambaye su. Saboda haka kowa ya tsaya ya kula da nasa. Wallahi idan ka tsaya da su, duk waɗannan da suke zuwa su ɗebi mutane a je a yi ta wannan sharholiyar, 'yan siyasa, ai akwai 'ya'yan da baka isa ma ka fara ba. Baka isa ma ka je gidansu ka ce kana son abu, wallahi baka isa ba, saboda gidan ya riƙe 'ya'yan. Kuma ko ba ubansu, waɗannan 'ya'yan in sun ga irin waɗannan ma yaran sai dai su shiga gida su rufe. Ba za su shiga ba saboda an ba su abin da ya kamata a ba su. Amma mutum ya haifi 'ya'ya kawai ya zubar, ya zo yana kuka da gwamnati wai an yi kaza. Wa ya ce ma gwamnati ne za ta ma tarbiyyar 'ya'yanka? Abinda annabin ya faɗa yanzu gashi. Sannan Qur'ani cewa ya allazina amanu, ko baka cikin masu imani ne, cewa ya ku masu imani, in baka ciki fitar da kanka. Sai ce ku anfusakum, ku tseratar da kanku, wa ahlikum, da 'ya'yanku da matanku, naran, ku tseratar da su daga wuta. Gwamnati aka kira? Ya ayyuhal ladzina amanu ne, ba ya ayyuhal ladzi, ya ayyuhal, ko ya ayyuhar ra'isul wilaya, ba shi Allah ya kira ba. Shugaban jiha ba shi aka kira ba. Kai ya ayyuhal ladzina amanu, kai baka da imanin ne? Kai aka ce ka tsare 'ya'yanka, kuma kai aka ce ka koya musu tarbiyya. Da aka ce murru abna'akum, ku umarce su yi sallah, kana nufin gwamnati za ta zo ta ce musu 'ya'yanka su yi sallah? Saboda haka mutane su san amanar da take kansu, su daina ɗora ma waɗanda ba su da laifi laifi. Kowa ya tashi ya ce a gwamnati, a kaza da kaza, a su 'yan siyasa sai dai mu kira su su ji tsoron Allah su ɗora yaran nan akan gaskiya idan sun bi su. Amma wajibin koyar da tarbiyya da addini da ilimi da sana'a na iyaye ne. Wannan shine gaskiyar magana. Na'am.
To Allah saka da alkhairi. Da wannan kira na ƙarshe kuma da shi za mu rufe shirin ma baki ɗaya. Muna godiya ƙwarai da gaske ga dukkan wanda suke sauraro da kallon mu a daidai wannan lokaci, da fatan za mu amfana, za mu yi amfani da abubuwan da duka malam ya faɗi a wannan lokaci a cikin wannan zaure nasa, mu kuma yi aiki da shi domin mu samu rabauta ranar gobe kiyama. Yanzu kam a madadin dukkan wanda suka tallafa wannan shiri ya kammala zuwa muku a akwatunan talabijin da rediyon ku daga sashen talabijin zuwa rediyo, sai shi malam da muka tattauna da shi tsawon sa'a guda, wato Sheikh Adamu Muhammad Dokoro, akramakallahu, muna godiya ƙwarai da gaske.
Muna godiya ma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Abubakar Yahaya, wadda nake shiryawa kuma in gabatar, nake fatan za mu kasance tare da ku a daidai wannan lokaci da muka saba kasancewa mako mai zuwa ta cikin wannan shiri mai albarka, zauren Sheikh Adamu Muhammad Dokoro. Assalamu alaikum